Ban sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, kamar da ya ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar shugabanci a ɓangaren musulunci da kuma irin yadda ya kamata 'yan Najeriya su fahimci yadda shugaba yake da kuma irin tsarin da ake kai kawo yanzu.
Malamai ne na musulunci suka karanta Qur'ani, suka sha sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karanta, su ne waɗanda suka fito suka yi magana. Sai zamana maimakon a ji limamai da malamai da mahaddatan Qur'ani da masu tafsiri da waye sun ce abin da ya kuskure ne, sai aka ji dan jarida ne ya ce abin da suka yi kuskure ne. To ai kaga wai hankali ke gani ba Kano ba, an samu ba ido ba, an samu wanda ya shiga Kano har ya ratsa ya fita bai ga mota ba. To idan wannan zai yi wannan abu ne mai sauƙi.
Amma wani ya za a ce mutum ya shiga Kano har ya fita bai ga mota ba wala.
Mu muna magana ne da yawun addini. Abin da ya kamata a tambaye mu shine addini ya yadda a yi matsaya.
Eh.
Wanda ya fara karantar da mu siyasa a Najeriya kuma nuna dole malamai su yi magana akan siyasa, siyasa addini ne, ya jawo ayoyi ya karantar da al'ummar Najeriya, har wasu maluma suke ta gaba da shi, shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
A nan Sultan Bello shi fara karantar da 'yan Najeriya maluma muhimmancin siyasa. A lokacin aka ce ya zama malamin duniya, ya shiga harkar siyasa, har ma ya kai ga cewa ya ambaci cewa muhimmancin siyasa har ya fi muhimmancin sallah.
Ƙwarai.
Ko ba Gumi faɗi wannan ba? Amma mu malamai ya halatta mai magana kan sallah, amma ita siyasa da muhimmancin ta ya fi muhimmancin sallar, shi ko bai halatta mai magana akai ba.
Amma sai dai wasu suna ganin cewa ku malaman kun yi nisa da siyasa, ba kwa shigowa ciki, ku kuma ku nemi wasu kujeru domin a zaɓe ku, domin ku je ku kawo sauyi. Dai kawai ga kuna nuna goyon bayan ku ga wasu 'yan takarar, ko me yasa ake samun irin yawan irin wayannan baban haka ne?
Abin da ya kawo wannan akwai yawa, wato duk lokacin da aka yi ɓanna gyara ta ba rana da ake gyara ta ba. Ai akwai lokacin da malami abin da aka ɗauke shi kawai a harkar siyasa ya addu'a, banda addu'a babu abin da ake sa shi a cikin harkar siyasa. Shari na tura mulkin mallaka suka raba addini da harkar rayuwa, suka mai da malaman addini su koma ba su da wani amfani a cikin al'umma, in banda in bala'i ya taso a zo a same su a ce su yi addu'a. To su wa'annan da suka yi wannan ɓanna an dasa ta shekara da shekaru. Sai daga baya da muka zo aka fara wayewa, ai da ba wannan ba, kasuwanci ma ai da a Najeriya ba ɗauka yana da alaƙa da siyasa. Sai daga baya ne da aka yi karatu aka yi ilimi, musamman ƙungiyar Izala da ta zo ta wayar da al'umma, a gane ashe kasuwanci ma akwai yadda Allah ya ce ayi, dole sai ka yadda Allah ya ce ayi. Da aure ba a ɗauka yana da alaƙa da abin na addini ba, da suna ba a ɗauka yana da alaƙa da addini ba, bukukuwan aure an ɗauka wa'annan duk ba su da alaƙa da addini, aikin gwamnati bai da alaƙa da addini, haka siyasar da aka ɗauka bai da alaƙa da addini.
Haka.
Yanzu ne aka fara samun ci gaba.